Ya ba wannan bahagon 'yan sanda ya hau sama. Dan Allah ka siya mana mutum kai, dan Allah babu 'yan sanda ka siya mana mutuncin, ka gyara wannan ka dan Allah kafin ka hau sama. Dan Allah a sake ɗaure bilin nan, a cire shi a ɗaure dan Allah. Local government saboda mai girma mai daraja Salisu masu gasu nan yanzu duniya ƙasa 55.
To ga dai Alasan nan wato yana ɗaura hannu.
Sai je ya gaisuwa a hannun ciyama. Fata-fata ɗan hajiya a zagaya a kawo ɓaro a fage. Yawa ɗan hajiya, yawa sai je ya gaisuwa fata-fata ɗan hajiya.
To ga dai Alasan nan yana ɗaura hannu. To ga autan biyar yana ɗaura hannunsa shi ma wanda to wannan final dai za a buga ta tsakanin auta biyar da shi da Alasan. Ga coach Sanin Kurna yana tsaye yana ganin yadda ake ɗaura wannan hannu. Ga shi ma autan biyar a na ɓangaren Gurma da yaro mai tashi a wannan lokaci shi ma ga shi yana ɗaure hannunsa. To
Ya ba wannan bahagon 'yan sanda ya hau sama. Dan Allah ka siya mana mutum kai, dan Allah babu 'yan sanda ka siya mana mutuncin, ka gyara wannan ka dan Allah kafin ka hau sama. Dan Allah a sake ɗaure bilin nan, a cire shi a ɗaure dan Allah. Local government saboda mai girma mai daraja Salisu masu gasu nan yanzu duniya ƙasa 55.
To ga dai Alasan nan wato yana ɗaura hannu.
Sai je ya gaisuwa a hannun ciyama. Fata-fata ɗan hajiya a zagaya a kawo ɓaro a fage. Yawa ɗan hajiya, yawa sai je ya gaisuwa fata-fata ɗan hajiya.
To ga dai Alasan nan yana ɗaura hannu. To ga autan biyar yana ɗaura hannunsa shi ma wanda to wannan final dai za a buga ta tsakanin auta biyar da shi da Alasan. Ga coach Sanin Kurna yana tsaye yana ganin yadda ake ɗaura wannan hannu. Ga shi ma autan biyar a na ɓangaren Gurma da yaro mai tashi a wannan lokaci shi ma ga shi yana ɗaure hannunsa. To
Ina da salatu mun ce muku ciyaman yana so ya tafi je samu sallar magariba, amma Alasa tun da ta ɗaura hannu kun ɓata mutane lokaci.
Mahaukaci na bayan bebe. Na alhali ya.
Autan yan biyar nan wanda yanzu zai faɗo wato a yi wannan wasa da shi da Alasan. Gashi nan shi da Alasan garkuwa Bahagon 'yan sanda. To ga Alasan nan ma.
Karka lafiya gurmar daga hannunka.
To ga autan yan biyar.
Alasan da kuma bahagon 'yan sanda wanda yake da gida a rijiyar lemo. Jamus ba ta ƙasa daga hannunka. Ha! Ga tabbar nan za a
To ga dai nan na masu kallon mu.
da mai girma mai daraja ciyama Salisu Masu Dalla Musa Allah, Dalla Musa Allah kamar yayi.
Ga dai nan nan.
Ta subhanallahi
An riga an busa. Alasan da shi da shagon autan yan biyar. Wallahi ga dai nan nan masu kallon mu. Musu ba Kano ido yake ga muku wannan dambe. Ga dai nan nan.
gidansa la ilaha illallah gashi na taka na mai girma mai daraja
Komai zai iya faruwa. Ga dai nan nan. La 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 la, ya fara kaiwa autan yan biyar, autan yan biyar ya biyo shi. Gashi nan dai. Wallahi kowa mai zabi ne ga nan. Ta. Ayya. Alasan. Autan yan biyar ya ba Alasan ga nan. Wallahi ga nan fa. Kai autan yan biyar da zafi. Wallahi ga dai nan nan. Ayya. Gashi nan ba. Autan yan biyar. Autan yan biyar. Autan yan biyar da Alasan. Gashi nan dai. Ga dai nan nan. Ah, ya kafa Alasan. Alasan yana rawa amma bai faɗi ba. Ayya. Ga dai nan nan. Wallahi ga dai nan nan. Labari ya raba an cuɗe. Ga dai nan nan. Ana mugun dambe. Wallahi Allah. Wannan dambe ya ɗau lauya. Autan yan biyar. Autan yan biyar ya kuma rako Alasan. Wallahi ga dai nan nan. La ilaha illallah. Wallahi autan yan biyar ba. Ayya. Autan yan biyar. Autan yan biyar da Alasan. Gashi nan dai. Gashi nan dai. Ga dai nan nan. Ga dai nan nan. Hai, ana buga dambe. Ana buga dambe. Gashi nan dai. Autan yan biyar ya ɗauke dukan. Gashi nan dai ya ba Alasan. Ya ki. Gashi nan. Ayya! Wallahi Alasan ya buge autan yan biyar. La ilaha illallah. Alasan ya yi nasara amma Alasan ya sha da ƙyar. Wallahi Alasan ya sha da ƙyar. Gashi nan. Kai wannan dambe dai Alasan ya sha da ƙyar. An buga wannan dambe. Umar, kai ɗauke da duman nan ka taka. Ɗauke ta tsaya gaban kayan. Ko autan ya biyar, autan ya biyar ya ji wannan kisan da aka yi mas. Amma wasa ne. To masoya 'yan damben ƙasa gabaki ɗaya, wanda yake son wannan riguna zai iya kiran mu a lamba kamar haka: 081 45 39 63 33, 081 45 39 63 33.
Haba karakar ina girman yaron, saboda ɗan yaro ne.
Ga bai da daɗin dambere.
Ya ba da kai ba ‘yan mage, in an jima, in ka sai shayi, shayin ka bai da daɗin kurɓa.
Kai ba da yaron gaba da daɗin dambe. Jama'a yaron gana da zafin hannu. Kai ka bugun maza da hannun tsalki, mu kau ana ganin laifinmu, bawa zaki bugun ƙasa, zaki bugun sama, filin daga.
Kwamanda na Hisba mai unguwar Sabon Gari, kwamanda na Hisba na Aminu Taurawa, gashi nan shi ma a zaune ya zo gaisuwa ga ciyama. Ta bakon shago-shago a kan moma Jamus daga hannunka.
To masu kallon mu, ga final nan za a yi. Wannan yaron shine wato ɗan ƙaramin yaron nan.
Na Mai Takwasara.
Ga kuma Guguwa.
Daga hannunka, Guguwa.
Yaro ƙarami na Guguwa Mai Takasira daga ɓangaren Gurmaɗa. Final za su yi wa'annan yara.
Za mu je ga dambe final. Nura, ina kuɗin da suke?
To ga dai dan nan.
Za ga final na wannan kai guguwa, guguwa, guguwa.
Ayya. To ga dai dan nan. Guguwa da shida, wato Guguwa autan Mamman. To Gurmaɗa da Jamus.
Za mu je ga
Ga dai dan nan.
Guguwa, turmi biyu za su minti 2 ta mai girma mai daraja ciyama. Ta waɗannan 'yan yara ne, 'yan makaranta ne, 'yan sakandare ne.
Ga dai dan
JSS 1.
Ga dai dan nan.
Ta guguwa, minti 2, hutu minti 1.
Ga dai dan nan.
Ta Ta musu shago shago ta mama, shago shago autan mama, ba haka autan mama yake ba.
Ga dai dan nan.
Bari yadda hada jiki, idan ana hada jiki matsala za a yi.
Ga dai dan
La ilaha illallah. Bari yadda hada jiki, subhanallahi. Wala ila sake mata, la ilaha illallah. Wala ila sake mata, ya mutu, ya mutu.
To ga nan dan Gurmaɗan fa. Dan Gurmaɗan fa ya samu sa'a.
Ruwa a dawo, za a sha ruwa a dawo.
Ga dai dan nan.
Na gaya maka cewa a bayyana ku da ikon Allah na roƙi da gare ka ni dai.
Ta.
Godiya nake yi a cuta mai. Ka gama lafiya da ikon Allah.
To ga nan fa, a shagon autan Mamman fa ya dan fara kai hari, amma fa yaron an bi karfinsa ba. Dan Gurmaɗan ya bi karfinsa, gashi nan dan Gurmaɗan, gashi nan dan mara ta yake da yanzu ya bige shi. Ga dai dan nan, amma dai dan ba ne, gashi nan dan ban baya kyau.
Gaishe ka guguwa ɗan balle. Gaishe ka guguwa ɗan balle. Kai ina maza ka zaki da bindiga shi da hannu.
Ga dai dan nan.
Na gode maciya.
Ayya.
Na gode maciya masu. Haji Salisu na gode.
Ayya. Wannan damban dai
Ta a tsaye da su. Ka ci ka ɗauko ka faɗi. Wanda zai ba da kyauta saboda mai girma ciyaman ɗan Fagge Local Government Salisu Masu. Yawa, wancan shi ya zo na ɗaya, Ibrahim Ungogo shi zai ba da kyauta ga yaran nan saboda mai girma ciyama Fagge Local Government. Allah ya sa yanda ya hau mulkinsa lafiya, Allah ya sa ya sauka cikin ƙoshin lafiya, Allah ka ba shi ilimi da zai wa al'ummar Fage aiki wanda za su yaba da shi. Don haka shi Alhaji ba zai ba da kyauta ga waɗannan yaran, su ma su san Fage ta yi sabon shugaba. Ta ku je ga shi nan, sai a je a kai tsofi su sha ruwa. Yawa. Ta zai karɓi kyautarsa shi ma na ɗaya, ga shi nan da kuɗi 15,000. Shagon ɗan Aliyu Jamus ɓata ƙasa daga hannun da shagon ɗan Aliyu.
To ga dai shagon ɗan Aliyu ga kuma shagon Ebola wanda za a buga wannan final ta biyu kenan kafin a je babban final ta Alasan da shi da wato ainihin auta biyar.
Za mu je ga final bayan an wannan, za mu je ga gurgun ɗin don mai girma ciyaman ya samu zuwa gida da wuri. Tsaya tukuna Musa, kafin ka busa. Jama'a, wannan wurin a ƙaramar hukumar Fagge yake, kuma taimakon da ake yi a ƙaramar hukumar Fagge dalilin wannan gidan an saba. Ga Malam Lawan nan a zaune a nan gidan, ya zo aka tara masa kuɗi, aka ce aka yi masa aiki a wuya. To yanzu kuma aiki ya yi kyau don ya fara magana, amma yanzu kuɗin magani ya tsaya masa. Da haka da Allah al'umma yadda suka saba, za a kewaya da Malam Lawan a taimaka masa kamar yadda aka saba aka taimaka masa wancan ya yi magani. Da haka a kewaya da Malam Lawan, daga nan za a fara rogin ku da za ku yi aikin nan, a kewaya da Malam Lawan a taimaka masa. Malam da kwashi kai fa ba in ba ganka ba, in ba gan shi ba za a ba da kuɗi ba, dan ba za a ba wancan a iska ba. Mai girman ciyaman ma baya son gangan yanzu, ba magana gangan, ka zo da wani bugenka bai da wannan ba. Yawa, ga Malam Lawan nan, kowa ya san Malam Lawan a jihar Kano yana neman wannan za a busa da shagon ɗan da shi wuce baga gaishe ka wuce Nasarawa
Ga dai damban nan, ga damban nan. Musbahu Kano Ido yake kawo muku wannan dambe. Gashi nan dai final ce.
la ilaha
Wato a dai shi wannan yaro shagon Ebola yaro ne mara tsoro.
la ilaha Allah ya ga alama za a yi mai kyau.
Duk girman mutum.
Wala hawla wala rabo ta ce da mai mai sauya shi kai ka kauce allura a madadin allura ƙarfe ce.
Wallahi yaron bai fiye tsorata ba. Saboda mai gashi ƙarami sai na ci. Ga dai damban nan.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Wai Allah ana da ko nabi wai ni kai na wuce.
Ayya, gashi nan dai.
Wallahi ga ƙungiyar Plateau a zaune, ƙungiyar Plateau ga ta nan a zaune, ta ce mu ma muna koyi ga jami'a, kuma muna tare ga jami'ar dambe.
Gaishe ka wuce.
Ga dai damban nan.
Gaishe ka shagon Ibola. La ilaha illallah, ga su nan suna ta shigowa saboda mai girma mai daraja ciyama na Fage Salisu Masu. Ga manyan baƙi nan na ta shigowa, ga su nan suna ta shigowa saboda mai girma mai daraja ciyama namu na ƙaramar hukumar Fage. Ga shi nan a zaune da al'umma na jihar Kano saboda Kwankwason Kano ɗan Musa.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan masu kallon mu.
Wallahi saboda Abba gida, saboda Abba Kabir Yusuf.
To yaron nan fa ya zuce wallahi, ga nan. Na ji ya yi ihu ya ce kai. To.
Gaishe ka na Kwamarar Audu Salamu,
Ayya. Ga dai damban nan.
na Kwamarar Audu Salamu. Na iya gaishe ka wuce ba da ayin za a yi da tsoron ya faɗi ba shi gwaninta, mai tsoron ya faɗi ba shi labarin ba shi labarin bugu alfasa mai rabuwa zai kai ka.
Ga dai damban nan. A ya ba shi lamuni. Wallahi yaron.
Kar ka ba shi labarin bugu yanzu, ƙarfinsa bai ƙare ba. Gare ka ana kewaya yau rage a kewaya a taimaka ma Allah. Gaishe ka. To a yi za a yi kai wuce ba da ko ya faɗi ko ya huta a guda ya je.
To. Garkuwar Ebola dai shine mai ja dan mara. Ga dai damban nan.
Subhanallah,
Ga dai damban nan masu kallon mu.
la ilaha illallah.
Ga dai damban nan.
Wani kira mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta to Musa sha ruwa da kashe garzuwa.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ya ba shi lamuni. Ya ba shi lamuni. Yaron nan fa lamuni yake bayarwa. Wasu ya garkuwar Ebola na gaya muku naci ne da shi. Gashi nan. Ɗalibai ne yana gaya musu banda shaƙe wuya. Ga dai damban nan. Musbahu Kano ke kawo muku wannan dambe. Ga dai damban nan. Ayya, ya samu fa. Gashi nan dai. To. Ga dai damban nan. To yaron nan fa ya tayar.
Ko wuce, ko wuce, ko wuce, ko wuce, ko wuce. Kashe wani Aliyu.
Ga dai damban nan.
Ka kashe ka wuce. Ba shi labarin bugu, ba shi, ba shi labarin bugu, ba shi labarin bugu, ba shi, ba shi labarin bugu, ba shi labarin tomi gabar.
Ya ba shi lamuni.
Tambaye shi, tambaye shi, tambaye shi wuce.
Ya bige shi.
Wasa ya kare, wasa ya kare. Ta wallahi wasa ya kare.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Albishirinku mutanen garin jihar Sokoto. Nesa ta zo kusa. Wasan da kuke gani a nesa Allah ya kawo shi kusa. Shahararren wasan dambe wanda za aka dawo da shi jihar Sokoto.
Wanda za a yi wannan wasa wato a Giginya Stadium da ke jihar Sokoto. Wannan wasa akwai manya-manyan 'yan wasa kamar haka waɗanda za su gabatar da wannan wasa a garin Sokoto. Wasa na farko akwai Garkuwar Cindo versus Alasa, damban ₦300,000. Sannan akwai wato Bahagon Mai Takwasara versus Autan Mamma, damban ₦300,000. Sannan akwai Yahayan Tarasa da shi da Ali Ƙanin Bello, shi ma damban ₦300,000. Sannan akwai Musa na Ali Ƙanin Bello da Shagon Audun Tinga, shi ma dambe na ₦300,000. Kada ku bari a baku labari. Za a fara wannan wasa ranar Laraba 6 ga watan 11 shekara ta 2024 a jihar Sokoto, Giginya Stadium, Sokoto. Kar ku bari a baku labari. Ga mu a wannan fili da kuke kallo na garin Sokoto, gidan damben Giginya Stadium. Kar a baku labari, ku hanzaro don kallon wannan wasa. Ga mu a garin Sokoto kamar inda kuke kallo a wannan lokaci.
Da girma sakataren na farko wanda yana tare da mu a wannan guri, masu girma kansiloli na wanda aka duka mahalarta wannan sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Yau ni baki na har kulle yanzu ake gaya min wanda ya ci wasan nan na ₦250,000 makwabci na ne. Ko ba komai da komai, yau ta nuna wane ne Salisu Masu. Suna na Salisu Masu mai nasara. Tun da ga makwabci na ya ci zunzurutun kuɗi har ₦250,000. Ina fatan wanda ya zo nan a wasa na gaba shi ma zai zama na ɗaya. Wannan guri a ƙarƙashin mu yake, ko ba komai muna alfahari da wannan guri, domin guri ne wanda babu irinsa a jihar Kano. Guri ne wanda yake haɗa zunzurutun matasa, maimakon ya ba da su dama su tafi wani guri su shashanci, ya zama guri ne wanda za a zo a kalli wasan gargajiya kuma ya ɗauke kewa. Saboda haka ina godiya ta musamman da dukkanin organizers na wannan wasan dambe. Muna fatan yadda aka haɗa wannan guri lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Kuma ni ma zan yi ƙoƙari lokaci-lokaci ina riƙa leƙowa don in gane wa idanuwa na. Gaskiyar magana, da na yi harkar wasan dambe tun ana Kings Garden, amma dai gaskiya na daɗe ban leƙo na ga yadda ake wasan dambe. Amma dai a baya na fi mai da hankali na akan wasan kokawa.